Auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To, wannan abun da ya ƙara kasancewa haka abu ne mai ganganci ƙwarai, an yi ganganci iya yadda ba a tunani. Yanzu kai Ɗan Mushi ke sunan ko yanzu kai Ɗan Mushi, kai ne, kai da kanka ne, kai Ɗan Mushi. Hashimu Ɗan Mushi ko? Yanzu kai da kanka ne, kai ne kake kai aikata irin wannan aikin. Yanzu kai kowane ya ce ka je kai wannan abun, kowane ya ce ka je kai wannan abun, za ka yi shi. Balle ma kai da kanka sa kanka ka je ka yi. Ka mance da yadda abun yake ko? To yanzu ai abin da ke da kwai, inda dai ka tsaya ka kwantar da hankalinka, ka diba, ka tambayi sauran mutane yadda abin nan yake, duk da ma baka yi ƙoƙari kai wannan aikin ba. Dama ai shi abin ya ba da tare kuke. Abin ya ba da tare kuke. Shi wannan yaron da taɓa aikata wannan, an taɓa biyan sawun shi, aka bi sawun shi sai da ya daidai gidanku ya dawo. Inda da ke asirin ku ya tashi tonuwa dai gashi yadda abubuwa suka zo suka kasance. Kuma kai in ban da shirman banza shi, kai yanzu kai ga ka yaro ƙarami, kuma ma ya kasance kai baka da uwaye da rai. Uwayen ka ma ba su da rai tukuna yanzu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma yanzu kai, kuma kai kana da mace biyu gare ka, kana da mace biyu. Mai mace biyu, ga mace biyu kuma ga ɗaya, kuma kai ka zo ka aikata wanga aikin. To wai kai yanzu dan Allah, dan Annabi, dan Allah, tambayar ka ce ake, dan Allah ne, ka dibi girman Allah, ina ne zaka sa kanka? Daidai ina ne zaka sa kanka yanzu? Daidai ina ne zaka sa kanka yanzu? Ya? Ina ne zaka sa kanka? Tai da ƙawahuwa da ƙawa, ina ne zaka sa kanka yanzu? Dan Allah da Annabi, ina ne zaka sa kanka? Tunanin ka aka ce, tunanin naka aka ce, ina ne zaka sa kanka? Ganganci ne wannan ba ɗan ƙarami ba. Matsalar da ake samu, abubuwan da kuke tunani, wancan abin da kuke tunani ya wuce, ya wuce abin da kuke tunani. Menene kuke tunani? Duk kowa tunanin shi, in mutum ya laifi sai a ba da haƙuri, sai a ba da haƙuri, shikenan, sai a yi haƙurin, shikenan, magana ta ƙare. Abin da ke kallo, masu ba da haƙurin duka sun wuce yanzu, masu ba, wanda ke zuwa su ba da haƙuri to duka sun wuce. Mutum ya kwantar da hankalin shi, tsaya diba, ba sai wani ya sake ba. Masu cewa a yi haƙurin to duka sun wuce. Kuma an kai ka diba, ka ga kan ade ne. Kuma yanzu in abin da ke da kwai, sai ka je ka tambayi wanda suka san tarihi su faɗa maka. Shi ade wai ɗiyan nashi maiya wa'anda yake yi da su, ade ɗin shi ade maiyan ɗiyan nashi wanda suke yi, kakanka ne. Sai ka tambaya ka ji ta ina suka hito, maiyan ɗiyan wanda ake yi da su ina suka hito, ɗiyan na ade, babban ɗan shi wanda ake yi, sai ka je ka tambaya ina ta wacce hanya ka je ka tambaya. Kuma kai yanzu gashi ni ina tare Malam Idi, Malam Idi tare shi nake, kuma ka zo ka aikata aiki, ko shi na sa aiki za maka, ko shi na ce ya maka maka za ka yi hankali da kanka. Malam Idi da ke gari, kaga dan uwanka ne, wallahi ko shi na ce maka maka ba shi. Kana neman ko malamai sun ɗare mai gindi, ko wasu bokaye, ko wasu ƴan bori, ko wani soki burutsu sun ɗare mai gindi, ku zo kuna shirme kwata kwata daban da rashin. Na sani ba sai mutum ya faɗi ba. Na san mutumin ƙauye, duk mutumin ƙauye ba tausayi gare shi ba. Mutumin ƙauye dama ba tausayi gare ba. Shi da magurin shi dai, abin da mutumin ƙauye ke tamaka gurin shi, ya zo ya wulaƙantar da kai, daga baya ka wuce yana maka dariya, ya zalunce ka, ba yadda za ka yi, duka gurin shi dai mutumin ƙauye duk bakin ƙoƙarin shi dai haka nan. To, mu dai wannan abin mun wuce shi. Mutum ya kwantar da hankalin shi, tuna nama ya tsaya diba wannan abu mun wuce shi. In mai gari ke ɗare ma gindi, ya kwance. In uwayen ke ɗare ma gindi, su kwance. Kuma abin da za ka kallo kai Ɗan Mushe, tunda kana da mata biyu, mata biyu ke gare ka, mi ke da kai ga wake sunanta ta maiki. To abin da ke ta maiki ita ya kamata, tunda zawara ce yanzu, me ya kamata ka yi? Kamata ɗaki kusa ga matarka. Ga ta ɗai, ga ta biyu, ita ta maiki sai ka zo ka sa ta zama ta uku. Tunda zawara ce ba ta da armi. Ita ma tana da kyau ka arme ta ka aje ta. Tunda ita ke daidai ma ta maikin nan ka aure ta ka aje ta gidanka, ka ta wani wuri inda ya gaske ne. Tunda wannan abin da ake kurare duka ɗaya ne. Tunda akwai wanda ma suka mutu dabbobi suke zuwa gare shi. To ni a gani na kenan fa. Ban san ganin wani ba, gani na kenan. To ta maikin nan ba inda ke dai ka aje ta, ka zo ka aje ta kusa ga ita kamata ka aje. Yanzu dai na ɗaya kenan, jan kunne na ɗaya kenan. Kuma yanzu wannan saƙon na ba da shi ne dangance da mutanenka in ji abin da suka faɗi. Don na biyu ɗin nan hoto abin da ba a so shi ne za a yi. Na biyu abin da ba a so shi ne za a yi. Ka san da wannan abin. Amma dan ganganci ka ganganci kuma ka ga kanka abin da ba shi ba. Kuma abin da ke da kwai, bari ganin wanga shege ɗan shegiya Ari da wake suna da kuma mutanen banza da Allah ya ci ma wasu albarka wanda uwan shi bai bari ba mai gari dan mai bari ganin wannan ga duka bugu guda ne. Yanzu ta ba da bugu guda ne duk tare kuke. Kuma tunda dai ka riga ka yawo, to za ka ga yadda za gani za ka yi. Amma ni magana wani abin da mutum yana yi, ni da mutum ya kiyaye gamuwa da ni, kowa ne mutum ya kiyaye gamuwa da ni. In iko ke tamaka, wallahi iko sai raba da mutum. Iko wallahi iko ba sai raba da mutum. In dai kana tamaka cewa dan wani iko ne ko iko ba sai raba da mutum.